Tarayyar ƙasashen Gulf ta ayyana cewa a halin yanzu an shiga tattaunawa da rundunonin tsaro domin kafa cikakkiyar rundunar tsaro mai cikakken iko kuma mafi ƙarfi daga yankin tarayyar na Gulf domin zama kariya ga yankin baki ɗaya. An ayyana cewa wata ganawa ta musamman tsakanin rundunonin tsaro na yankin za ta gudana nan ba da jimawa ba, a cewar Majid Muhammad Al-Ansari, kakakin rundunar tsaro na ƙasar Qatar, inda ya ayyana cewa ba da jimawa ba za a karɓi babban taron a Doha yayin da ake shirin kafa cikakkiyar rundunar tsaro mai cikakken iko wadda suka ayyana ta a matsayin mai firgitarwa. Babu wani bayanin tsaro da aka wallafa, amma kwamitin na GGC ya ayyana rundunar da cewa duk wani hari wanda aka ƙara kaiwa kan wata mamba guda ɗaya a cikin rundunar dakarun tsaron za a ɗauki harin kan rundunar ne baki ɗayanta. Al'ansari ya shaida wa kafar watsa labarai ta Al Jazeera cewa nan ba da jimawa ba sashen iko na ƙasar Qatar ya shaida wa rundunonin tsaro na nahiyar yankin domin fitowa a tattauna akan samar da wannan cikakkiyar runduna. Al'ansari ya ƙara da cewa dakarun hukumar GGC na tsaye a layi guda. Sarkin Qatar Al-Tamim ya gargaɗi ƙasar Isra'ila akan shirin faɗaɗa iyakokinta da take yi tare da kai hari a Lebanon, Syria da Yemen akai-akai, inda ya ayyana abin a matsayin wanda ba za a lamunta ko kuma a amince da shi ba, yayin da ya zargi ƙasar Isra'ila da ƙwace tuddan Golan Heights tare da ƙin janye dakarunta daga gurin duk da buƙatar da gwamnatin ƙasar Syria ta nema akan haka. Ya bayyana cewa Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu yana mafarkin mayar da tarayyar Larabawa gaba ɗaya wani babban fili mai cikakken iko na ƙasar Isra'ila, inda ya ayyana cewa wannan mafarkin na ƙasar Isra'ila mafarki ne mai hatsarin gaske. Sai dai duk da haka an ayyana taron bai sanar da wani matakin tattalin arziki ko kuma siyasa kai tsaye akan ƙasar ta Isra'ila ba. Sarkin ya ƙara da cewa muna sa ran abokan hulɗarmu na dabaru na ƙasar Amurka za su yi wata hoɓɓasa domin tabbatar da an cimma matsaya gurin hukunta ƙasar Isra'ila akan abubuwan da take aikatawa. Mun tabbatar da cewa suna da ƙarfi da kuma iko akan ƙasar Isra'ila. Muna da tabbacin za su yi haka, muna fata kuma muna sa rai. Duk da sanya rai akan mataki mai tsauri a ƙarshen taron, amma a ƙarshen taron ya kasance la'ana ce ga ƙasar Isra'ila kaɗai tare da goyon bayan mahukuntan ƙasar ta Qatar. Sanarwar ta ƙarshe sun ayyana cewa muna la'ana mafi ƙarfi ga ƙasar Isra'ila tare da cikakken goyon baya ga ƙasar ta Qatar. Mambobin ƙasashen Larabawa da na haɗin kan Musulmai OIC sun yi maraba matuƙa da yadda ƙasar ta Qatar ta mayar da martani ta hanyar haɗa wannan babban taro. Sannan suna yaba wa yunƙuri na Qatar akan gurin shiga tsakani da kawo sasanci a gefe guda tare da yaba wa ƙasar Amurka gurin rawar da suke takawa a cikin yunƙurin ganin an dakatar da yaƙin baki ɗayansa. Haka kuma tarayyar Larabawan ta ƙi jinin tare kuma da la'antar yunƙurin da ƙasar Isra'ila da ta yi barazanar sake kai hari a yankunan Qatar a nan gaba. Da aka tambayi mai magana da fadar gwamnati na Qatar Al-Ansari akan ikirarin Isra'ila cewa za ta iya ƙara kai hari akan mahukuntan ƙungiyar Hamas a ko'ina suke a ƙasashen duniya, Al-Ansari ya ayyana cewa Qatar ba za ta lamunta ba, sannan kuma za ta nemi haƙƙinta akan duk wani abu na rashin jituwa da ya sake biyo baya. To amma a cikin wani jawabi wanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya furta lokacin da ake tattaunawa da shi da 'yan jarida a fadarsa da ke White House, shugaban ƙasar Amurka ya ayyana cewa ƙasar Isra'ila ba za ta ƙara farmakar babbar abokiyarmu Qatar ba, sannan kuma ya yi alƙawarin cewa ƙasar Iran ba za ta ƙara farmakar wata ƙasar Larabawa wadda take cikin ƙungiyar tarayyar ƙawance ta GCC, ma'ana yankin Gulf ba. Shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya tabbatar da alkawarinsa akan haka, ya tabbatar da ƙasar Isra'ila ƙarƙashin Benjamin Netanyahu ba za ta ƙara farmakar wata ƙasar Larabawa da ke cikin yankin rukunin tarayyar Gulf ba.